Ayata mulki an yati kuma tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tamilu kullu malaika inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Wa qala lahum nabiyyu, ji ai mun ji da ya kasance kan ɓangaren zaman Daluta shine sarki, da ina su talakan gari suka ce ba su yarda da mulkin sa ba saboda ba cikin ƴaƴan sarakuna na lokacin, shi ko ba cikin jinin annabta, ga kuma shi baduko ne ko makiyayi, ma'ana dai talaka ne. Wa ya cancanta da ya zama mai mulki? A ɗan sarakuna ko ɗan mai mulki ne, ire-iren wannan. To an ji ina abu ne faru, Allah ce inna Allah hasafahu alaikum, Allah ya riga zaɓe a kanku. Wa zadau basdatan fil ilmi wal jism, ida ɗaya shi wajen jiki kwarjini, basdatan fil ilmi cikin ilimi, ma'ana fi wal jism kuma yafi ku kyawun jiki da kuma kyawun ɗabi'a, shi yasa Allah ya zaɓe a kanku. Kuma an ce alkwaje shine duk yafi kowa ilimi a cikin Banu Isra'ila. Sannan Allah ce wala yuti mulkahu ko man yasha, Allah yana ba da mulkin sa ga wanda ya ga dama ya bai sai ya bashi. Dan me kuma ya ba wanda ya sai ya ce dan me Allah kai haka. Allah kuma mai wala falala shi ne kuma masani da abin da ya kamata yi. To shine Allah ke ta wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin sai ya ce musu, an ce sunansa Shamwil, lamma dalabu minu ayata ala mulki. To me dalilin da za su gane cewa Daluta shine shugaba? Tunda ga ka ce shine shugaba, me za mu gane? Kaga dai ba su hakura ba kenan ko? Sai to inna ayata mulki an yi a ce kuma tabutu, alamun cewa Daluta shine shugaba, shine sarki akan ku, to shine wani sunduki zai zo muku. A sunduk kana fi suwarul anbiya anzalahu Allahu ala adama wastamara ilaihim fagalabatu amalika alaihi wa kazuhu wa kanu yastaftihuna bihi ala aduwwihim wa yuqaddimuna fil qital wa yaskununa ilayhi kama qala ta'ala fi sakinatukum. Wani sunduki zai zo muku. Shi wani sunduki ne wa kana fi suwarul anbiya, akwai surori kama ce hotunan annabawa a cikin shi wannan akwati. Allah ya saukar da wannan akwati tun a zamanin Annabi Adamu, dinga tafiya har zuwa su gare su waɗannan mutane, in za su tafi yaƙi sai su sa wannan akwatin sai su yi tawassuli da shi, sai su yi nasara. Ko in ana yaƙi da mutane sun ɗan kada za a gudu, sai a ɗauko akwatin sai ajiye a gaban su banu Isra'ila, ba za su gudu ba, sai a tsaya duk wacce za a yi har a yi har a samu nasara. Haka suka dinga yi. To yi kina Allah ɗora wasu amalikawa suka zo suka yaƙe su, ba ta sun yi sakaki da addinin su. Haka ne ko? Duk sanda dama take a hannunka kaga an ƙwace ta, to sakaki kai. To jiya na ji malam wannan magajin Imam Ikara ina faɗa, a san duk yadda za a filin tafsir addu'a akan Allah ya dawo da mulki arewa. Yace sakacin mu ne yan arewa. Haka ne ko? Idan mulki zai zama alheri dawo shi arewa, Allah ya dawo da shi. In babu alheri Allah ya bawa can yarba masu makwasa hula, inda za mu ji daɗi kowai Allah ya ba shi mulki kawai. Ba namu ne gama kwanan nan ba, mun ji daɗi ba tun zama kai ba. To yanzu wani ba ga alama sauƙi na zuwa ba, haka kawai. In zai ji daɗi dai duk ina Allah ga dama zai ajiye mulki, in dai za mu ji daɗi Allah ka kai ka bayar ka ajiye mulkin ka nan, daɗi da adalci muke na ba wai ɗan uwanmu yayi ba. Haka ne ko? To su suka saka ki irin wannan abin sai ya koma hannun Amalikawa. To shine aka dinga fitsari dai maganganun suna da dama, ban son kawo su. To shikenan in za su yaƙi sai nemi galaba da addu'a kan wannan abin da ke cikin akwatin nan, Allah ba su nasara kan su wani, kuma Allah ya ba su. In an koro ku sai ya ajiye akwati a gaban ku, ba za ku gudu ba. Shikenan ba ta ƙwace wani akwati a gaban su, to shine Allah ya ce wannan akwatin zai zo. Suna nan kawai sai ga akwati an ɗauko shi, ma'ana a sama su wa suka ɗauko mala'iku sun to tsakanin sama da ƙasa, an to da kawai aka zo aka ajiye a gaban Dalutu. Tabbacin shine mai shiri ga fi sakinatun, cikin akwatin akwai nutsuwa da ma nina liqulubikum, ma'ana nutsuwa ga su zukatanku, min rabbikum, daga Ubangijinku. Wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, akwai abin da ya saura a cikin akwatin na daga abin da iyalan Musa suka bari da kuma iyalan Haruna, ma'ana Annabi Haruna nan dan uwan Annabi Musa, dan uwa dan uwa wani abu na tagomashi ko wata rana ba taba a duniya ranar da Musa iyo Haruna ba, tun da aka yi duniya har yau har ta kare ba taba ba. Manzon Allah ya so ya haka babu dama. Allah ya ce ni na zaɓe ka ka zama Ubangiji, a yake annabi Allah ko sai ya ce me ya ce Haruna aki Yace ga dan uwana Haruna ka da shi mai zama annabi. Wa aki Harunu huwa afsahu minni lisana fa arsil mai rida an urida yusaddiqini ina kafa an yukadzibun. Allah ka sanya mana Haruna dan uwana yi mai zama annabi tare da ya fi da fasaha wajen magana. Sanar da ka Allah ce shi kina zama annabi kama izhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Yanzu ka zama shugaban kasa ka ce to tunda aka kana da dama ga abokina da koyi abokina sai ka ce ni ne mataimakin ka. Me ta mamutsa ba kai ba. To ka ta ɗauko Salisu. To ba taɓa wani wannan dan uwansa rana ba irin ranar da Musa yi wa Haruna. Sai ga mawa da kane shi mu Haruna fa ne gun Musa. Musa shi ne kane. Kuma sai wanki zai na bin kanan. Aka tafi lafiya lau, aka gama lafiya lau. Daga ana faɗa min ma taraka alu Musa wa alu Haruna. Ai taraka kuma suka bai a cikin wannan sundukin kuma wahiyan na ala Musa. Akwai takalmin Musa. Takalmin yana da daraja kenan ko? Tun daga an ce an ɗauko yana cikin akwatu. Takalmin Musa na da daraja, ina kuma takalmin Annabi Muhammad? Takalmin Musa ya daraja, ina takalmin Annabi Muhammad kuma? An ce Annabi ya tabbata da ba wani ɗauki takalmin na kaza ga Madina. Duk wanda ya ga takalmin dan aljanna ne. Kila sai zo a zagari a tura kila duk mutum goma su gani ba. Ai sa a ce ko sai ka da kila dan wani dan yayyafi ko gari ya rarar rau kowa na daki a ino a kunci. A gama zaga sai yan tsirarin mutane kowa duk wannan ido bi da takalmin dan aljanna ne. To akwai wannan takalmin na Musa, kuma kaga takalmin Annabi da zai cire ta kai tawo da shi ko a can saman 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 al'arshi ma. Yayi haka zai cire, Annabi ce Allah ce tarkuma basu shigo da su aike Muhammad ne Habibullahi ne, wancan ko kalamullahi shi ko ba ta kai fakkala na alaika cire takalman ka innaka bil wadil muqaddas duwa. Shi wani kwari ne fa a nan fa yankin wajen Misir zuwa Sham anaka ce fa cire ya cire. Shi ko can fadar Allah fa kana qaba kausaini au adna zai cire kaddara ka je wani babba mai gidanka ka je fala sai ka cire kai ga takalma, ai ka cire dan girmama ko. To shi ma manzo irin wannan ya aka zai cire ya tuno an ce fakkala na alaika, shi ma tsammanin haka na ka ya haka ka ce abasu wancan kalamu la kai ku habibullahi ta ko da kayanka sallallahu alaihi wasallam. Ka ko iya nan annabi Muhammad ai annabi Muhammad ne ko idan a kilasa ne sai mu ce a tafa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kuma ga mu ne al'ummar sa, Allah ya kara mana kawarsa da yin koyi da shi, sai mu tiriba a duniya, mu tiriba kuma ina lahira. Allah sa haka. To ga takalmansa a ciki na ala Musa ko, sannan kuma a saku ga sandansa da kuma rawanin Annabi Haruna wai mamata Haruna. To kaga shi ma sandan ina cikin sundukin, sandan ma da me ina da daraja ta musamman. Wannan sandan ba sauran irin sanduna ba ne. Ita da man sanda riƙe ta sunna ce ta annabawa, ba kowa ke riƙe sanda ba sai mai koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko. Yanzu a suka kowa koyi da sunnan manzon Allah filani haka ne ko, dan manzon Allah balarabe ne, kuma an kaki kabilar sai an ce daga kabilar Laraba, kabilar Amr bin al-As da ya zo nan yankin Afirka ya kama musulunci Misra, aka aure su a nan wajen ina ne har suka shigo har ya take Somalia, har ba Somalia kenan ko ba Somalia ba, nan ƙasar na ta da nan na Afirka jikin Nijar ɗin nan to Mali, alhamdulillah, to har Najeriya ko. To sunna ce ta mata wannan sandan na Musa ne, shine Allah ke cewa ma tilka je mi nika ɗin nan ko ya me wannan hannunka ya mu zai ta hiya asaya kaji. To ita ce wannan sandan, sanda ta ce da kuma rawanin Annabi Haruna. Shi ma rawani al-imamatu shi'mal mala'ikatu, shi rawani alama ce ta mala'iku. Aka ce ga al-imamatu mana shi rawani mana girma ne na balarabi. Fa ya dawo wa zawul amama ita wa zawul izzar, in suka ajiye rawani sun ajiye girman su. Waye yake suka fi kowa yin rawani yanzu a cikin al'umma? Sarakuna ko? To idan Masar ke daura rawani irin na manzon Allah, to kuma yi ƙoƙari ya koyi da sunnar Manzon Allah. Wani abu ne babba, ko mashayin giya ya ga rawani sai ya girmama rawani, ko ma'aikata akan hanya suka ga rawani sai sun girmama shi, saboda ai wannan kwarjinin manzon Allah shi zai buge su. Ka samu yara kanan ka samu rawani abu zai yi ba, ko babbar riga ka sa yaro gana zai kama abin da zai cire ta, ko Ko gani ga ɗanka ana biki ya ɗinka wata zabgeggen babbar riga, in dai babban nan ce, to sai baka ta zama taka. Da an gama yin tire shi ke ba zai kuma ɗauko ta, ta yi nauyi. To ita ce a cikin wannan sudukin nan. Kuma an ce akwai sauran wannan ragowar abinci, amma su malamai sun ce ba haka ba ne. Na ragowar manna da salwa, wa nazzalna alaikum manna wa salwa na zamanin wa kenan? Zamanin Annabi Isa. Isa ne ko? Manna shine manna wa salwa kware kuwa. Makuwa suka yi, sun tafi yaƙi a kwarin Tihu, sai da aka shekara kusan 40 aka ce. Amma iya zaman nugun nan ba ruwansu, ba cas, ba az, ba noma, ba kira, ba komai. Amma kullum za ka masa naman yan shila, su ji su ƙoshi, a kawo tattaccen zuma su sha. Amma da yake su Yahuda Yahuda ne, suka ce lan nasbir ala ta'amin wahid. Kuma ma ce kullum mutum nama mu sha zuma, a da muci ma zaune kawai mu a nuna mana ina za mu noma, kawai a nuna mana ina za mu noma. Allah ce a'a, ku riƙe abin da aka ba muku shi Annabi Musa. Wannan zaɓin da Allah ya muku, a tastabdilu billazi huwa adna billazi huwa khairu. Suka ce kawai su da ake su ko inda za su yi noma. Shikenan aka kuma suke ta noma. Tun daga nan wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, Allah ya kiyaye. To wannan duk suna ciki. Sannan me kuma? Wardak min al alwahi, da kuma karyayyin alluna na Annabi Musa. Wala ma su fi aidihim wa da wannan qabbalu qalu la illam yarhamna rabbuna yaghfir lana lanakunanna min al khasirin. Wala ma raja Musa ila qaumi gadban atiban ala bi sama kalaftumuni min ba'di a'adiltu amr rabbikum. Sai aka ce wa alqal alwa ko wa akal bi ra'si aki. To ina yadda alluna sai suka karye. To irin wannan kararin alluna su ma suna ci na at-taura. Shikenan ko tahmilu hul malaika, sai ga malaku su ɗauko wannan sundukin, sun zo sun ajiye a gaban annabi, a gaban shi Dalut. Inna fi zalika, cikin waɗannan abubuwa da muka karanto, la ayatan lakum, akwai ayoyi gare ku, ala mulki, a bisa mulkin Daluta. Kai ku bi, in kuntum mu'minin, in kun kasance ku masu imani ne. Fa malatul malaikatu baina samai wal ardi, kaga sun duka to tsakanin sama su an ga shi ga a sama, amma ba wanda suka ɗauko shi. Wa hum yanzuruna ilayhi hatta wada'athu inda Daluta. Aka baka aje a gaban Daluta cikin mutane, gashi na ya zama sarki. Talaka a gari babba duku, ko wanda zai je kiwo ya dawo a biya shi, yau ga ne sarki. In fa rubi milki, nan take suka tabbata dole suka bi. Wata sari'u ila jihadi, kai gaggawa zuwa yin jihadi, kamar magana jiya ko. Faktar min shababihim 70,000, aka zama matasa majiya ƙarfi mutum 70,000. Wannan dina ta kai rinduna. Wannan magana ina da kyau ga duk musulmi, in ka ji labarai a Qur'ani ko a hadisi, to za ka nutsu ka ga me zai wakana. Ya zace mutum dubu nawa? 70 aka zaɓa, ga annabin Allah gun, ga wakilin annabi, shugabanci daga Allah kiri-kiri, an samu mutum 70 za a tafi yaƙi. To ba za mu je duka suka ce nasara yaƙin? Allah samu dace. Mu je aram.
فلما فصل طالوت بجنوده قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
To shikenan. Falama fasala Dalutu bil junudi, lokacin da Daluta ya fita da su rundunonin yaƙi, min Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis, wa kana harran shadidan, lokacin ga tsananin zafin rana kamar me. To dama Allah ina so ya darbi su runduna ka yake masa. An yi wannan zamanin annabi ko? To ga zamanin shi wannan Daluta aka fito ga zafin rana. Idan ana zafin rana, me yake biyo baya dan Allah ga dan adam? Kishi ruwa. To kaga nan Allah zai jarabta su kenan. Wa zalbu minhu ma saka ce musu addu'a Allah ya kawo musu ruwa su sha. Sai ce to shikenan, Allah zai ba ku ruwa. Inna la mubtalikum bi naharin ko, lalle Allah zai jarabce ku da wata korama. Yuzhir minkum yuzhir al-mudi'a minkum wal ma'asi wal asi, dan Allah ya bayyana da mai biyayya karara ta bayyane da ko mai sabo wanda ba zai ba. Wa huwa bainal ardun Urdun wa Palestine. Shi ta wannan ƙorama tana tsakanin Urdun, kogin Urdun da kuma ƙasar Palestine, nan inda aka haifi Annabi Ibrahim a wata fada. To wannan ƙorama, faman shariba minhu, duk wanda ya sha wannan ƙorama, ai falaysa min, ce ba tare da ni, I mean atibai bai tare da ni a mabiyana. Wa man lam yad'am, amma duk wanda bai sha ba, ma'ana bai ɗanɗani ruwan ba, fa innahu minni, to ina tare da ni, ila man dige ta fa garfatan gurfatan ko arma.
Na'am.
Gurfatan ko?
Aram.
Eh?
Aram.
Menene sai kira ke gaddama ne? Ya ce garfatan ko?
Na'am.
Nan ko zai ce gurfatan, ma'ana gurfatan ko garfatan bi fatahi wa dhammi, ko ka ce garfatan din ko gurfatan duk ɗaya ne. An ce ta kai kowa zai kamfata so ɗaya ko so uku, kai ya wuce na. Ga tsananin rana, ga ƙi, kuma ga sanyi, ga daɗi, kowa ne zai yi dan Allah. Yanzu a ce da Allah a yi rana mai zafin gaske, ba iska ba, ka kai azumin da kyar, sai aka kama ruwa ɗan cikin ɗan ƙaramin kofi ka ɗace shi zaka sha. Ga kuma wani amma ce da kana ka kara kai kai a ɗaki zai yiwu a jo a sai wani ɗan sha kaɗan, ɗan kamfata kamfata ɗaya sha, to shi ne kaɗai zai yi. To shikenan suna zuwa fasharibu, haka ne ko?
Na'am.
Suka sha. Da suka zo fasharibu minhu, suka ɗaɗɗaka, suka ƙoshi, illa ƙalilan minhu, sai dai kaɗan daga cikinsu. Faktasaru alal gurfa, su kaɗai suka taƙaita a bisa wannan kafata ɗaya ko biyu ko uku. Su waɗannan mutane mutum dubu nawa nace sun fito yaƙin? Mutum 70,000. To waɗanda ba su sha sun wuce iyaka ba mutum 313 ne kawai da 13. Amma shi wannan kowa sai da ya sha shi, ya ɗaɗɗaka ya sha ƙoshi. Ba farkon ba, ƙarshen. Kada ka gaganka musulmi kana murna. Kaga wata tsohuwa kirista ta wace kace ga ƴan wuta can. Kai kana da tabbaci? Waɗannan fa ga su ga annabin Allah fa. Ga wannan abu da ya faru kuna kallo, an ɗauko akwati daga sama an aji, kuma ya ce kar ku sha, suka sha. A ciki kuma akwai annabi Dawud a ciki fa, baban Suleiman alaihi salam. Amma suka sha suka koshi, suka bar dabbobin su suka sha suka koshi. An ce suna haure korama koto shi ke baka samu matsala. Sai tsoro sai kasala. Matsoraci ko baya zama gwani a fagen yaƙi. Yaƙi na buƙatar matasa majiya ƙarfi ko masu zafin zuciya yin a yaƙi. Amma duk jarumta ka aka ce kai matsoraci ne ba magana. Wani zamanin manzon Allah matsoracin gaske wani sahabi ne. Shi ga ƙarfin amma matsoraci. An je yaƙi ran nan fa rigima take rigima, sai gudu. Kafa ka gudu a fagen yaƙi menene? Laifi ne ko? Wa man yuwalli yawma duburahu illa mutaharifa liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin, sai Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Duk wannan ka zaka gaba ga gaba da arna juya a guje, sai dai ɗayan biyu Allah ya ce. Sai dai dan wata hikima ta yaƙi. Ma'ana ko nan kaga can gun ana fafata musulman ba sai da arna suna da kai ɗauki, to nan babu laifi. Ko kuma ka fita a guje dabara, kai kaɗai sun kai su wajen bakwai sun tara maka, sai ka zabur doki sai ka fita a guje, a za su biyo ka ko? To da sun bi ka ne ka ko dama ba gudun ja da ba ga rago da bai zan tsoro ba. Kawai sai ka ja abu da sai ka juyo kansu a guje, kafin sai da su bakwai nan ka zubar da uku, saura nawa? Saura uku, ka samu sauƙi ko? Haka aka Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Ina ga Hilyatul Awliya ne ya fito za su gwabza da wani ɓareren ƙato. Aka ce kalli katan nan min asfal idza min me zan ce min fauqi ila asfal, saboda ƙasa daga ɓareren ƙato ya kai ƙato, ya sha silke mala ya riƙe takobi. Shi kuma Ali ga sai zama dan tsuta gaban sa. Idan za su fafata da katan nan za su samu akasi. Sai ya ce masa ma kharatu li ubarizu rajulain, ita ni ban fito dan in yaƙi da mutum biyu ba, na fito ni kadai, ku kun fito ku biyu. Shi ko wannan katan ya gana fara dukkan ali guda biyu. Sai wai ga zai ce wai wannan wanda biyo shi ya koma ya isa. Bai ba kowa. Yana kowa haka kamar dawo shikenan sai ga kansa ƙasa. Ba shikenan ba? Ila mutarifa liqitalin aw mutarifa ila fi'atin kenan ko? To alharbu kud'atun ko khid'atu.
Yaƙi ɗan zamba ne, kaga ya zambace shi, ya yaudare, kuma yaudare mai kyau akwai lada. Ga ladan yaudare hikima ko ga ladan yaudare kuma ya filla kan arne, kila sai a ɓata lokaci. Ya zaka ce an kamar awa guda ana fafata da an masa matsala, in kuma ya wuce alan da wa kuma zai tare shi? Babu. To kawai cikin 'yan mintuna kawai shi kenan sai ya bashi labari. To su ma nan sahabin ana yaƙi ba shi ma sai gudu. Da ya je sai ga cikin ƙarƙashin sarƙaƙiya sai ya ɓoye. A taƙi can da ka fagen yaƙi zaka tirnan wata kibiya sai cikin sarƙaƙiya yana haka sai dai tis a gaban shi kibiya, ko sai ga ƙasa tana ɓuɓɓuɓɓu haka, ko a yanan ƙasan cikin ƙarƙashin ƙasa ai kwaɗo ne, ta yi ƙarƙashin ƙasa ta huda cikin kwaɗo, sai ga kwaɗo ya fito da kibiya bayan sai ya mutu. Yace to wato nan ma ban tsira ba kenan. Sai fito, daman jarumi ne, sai tsoron mutane fita a zuciyarsa. Shikenan ina fita mai sai ga yi abin da an ce ma rana ka yanta ya da fita yake. To za ba jarumtaka. Tsoro, Allah raba mu da tsoro. Matsoraci bai zama gwani, balle fagen yaƙi ko a ina ne. Ka zama jarumi mai juriya, mai turjiya, musamman akan ɗabbaka addinin Allah. Ta yi illa ma nage tarfar garfatan bi, sai dai wani kamfata kamfata da hannunsa shine kadai yake cikin mutane na. Suka sha suka koyi fala ma jawo da huhuwa, yayin da shi Daluta ya ƙetare wannan ruwa, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani da shi, wa wallazina iktasaru alal ghurfa, su da waɗannan wanda dai suka sha ruwa ɗan kaɗan. Qalu suka ce ai lazina sharibu ko waɗannan da suka sha ruwa suka koshi, la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junud, mu dai ayo gaskiya ba za mu iya gwabza da Daluta da mutanansa ba. Ai bi qitalim wajabanu, suka ji tsoro duk suka koma. Sai ga daga shi sai mutum 313, su kuma tan dubbai ne fa, ko da sun je su 70,000 ba sun fi su ba, ko da sun je su 70,000 wancan Dalutan ya fi ƙarfin su. Amma ita runduna me ƙarfin rundunar musulmai? Rundunar ƙarfin musulmai menene? Allah. Ai ba da za a ce misali in mutum 300 sai je sun wajen mutum dubu kaza. Yaƙin Badar a ce mutum 313 su kata kata mutum 1,000, ai da ban mamaki. Ko yaƙin Uhud za mu zo nan gaba, ko mutum 700 su fafata da mutum 3,000. Kai malam. To shikenan. Suka ce ba mu da ƙarfi, ba za mu iya kwafsawa da Jaluta ba da rundunarsa, gaskiya ba za mu iya ba. Qala allazina yadhunnuna annahum mulaqul, amma waɗannan da suke zato ko suka tabbatar a nan zanu ay yuqinu, suka tabbatar cewa za su gamu da Allah, annahum cewa su mulaqullahi, za su gamu da Allah bil ba'si ranar tashin alkiyama. Wa hum allazina jawazuhu, su da waɗanda suka ƙetare kogi da Daluta, sun tabbata za su iya nasara, tana bin Allah ne. Zan ya ce kam khabariya bi ma'ana da yawa, haka ne ko? Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan me bi iznillah. Kam da yawa, fi'atan jama'a rinduna ita ce fi'atan ko qalilatan ya kankanuwa ba ta da galabat, sai ta rinja fi'atan jama'a mai yawa, fi'atan kasiratan jama'a mai yawa, amma mai bi iznillah ko da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, amma lalle Allah yana tare da mai masu haƙuri. Sai kai haƙuri, kada ce wai kai za ka yi nasara, kaga da an je kawai nasarau ba zai yi ba, sai ka ciwo tsiya. Manzon Allah da ya zo aiki da ya fari ko shekara 13 wulakanci da hantara da sa takunkumin kada tattalin arziki shekara 13, sai da hijira ya tafi fa sanaka bai nasara abunan ya fara yaƙi. Yaƙin farko aka yi nasara ko na biyu ma yaƙin gazo ta sauyi aka yi nasara, na biyu ko fa aka ci wuya ta ƙarshe saboda rauni 30 a jikin manzon Allah. To balle kuma saura banda za ka kashe da na ba da labari ya kanan jiya ne ko? To gashi nan dai. To shikenan Allah sai ya ce amma wannan kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillahi wallahu ma sabirin. Kam da yawa min fi'atin qalilatin, jama'a kankanuwa, galaba da fi'atan kasiratan sirin jayi jama'a mai yawa, amma bi iznillah, da izinin Allah. Wallahu cewa Allah ma sabirin, ina tare da masu haƙuri. Sai kai haƙuri. Manzon Allah da aka zo yaƙin Badar, ya fita ya nemo labari ya dawo shi da Sayyidina Abubakar. Ya kuma fita ya samu wani mutum ce daga ina kake? Ina tambayar labarin mutanen Makka. Sai ce da no kai ma daga ina kuke? Sai ta aka fara ban labarin tukunna.
Labarin mutanen Makka da kuma mutanen Madina, mutanen Muhammadu. Bai san Muhammadin ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce an ce mutanen Makka sun taso rana kaza. Masani ne. In dai gaske ne to yau suna daidai guri kaza. Mutanen Madina su ma an ce sun taso rana kaza. In dai gaske suna daidai guri kaza. Kuma sai faɗa daidai. Idan bai to da maka ya take ce eh akwai Abu Jahil, akwai Umayya, akwai Utuba, akwai wani, akwai wani, akwai wani. Annabi duk wani shege an fito da shi a nan. Eh sai ya koma ita to kai kace zaga mu. Yace mu kuma min ma'in. Annabi ya kare nan? Sai ce mu daga ruwa muke. Ko? Dan adam daga ruwa yake, amma annabi ba daga ruwa irin ka ba, shi haske ne. Amma Abubakar fa daga ruwa ne irin naka. Sai ta to ma'in ta ina kenan? Ta Madiyana ko ta ina? Shi wannan mutum. Ya kuma sai ya ce da mutanensa, ya ce to ku Makka gaba ɗaya ta to kanku. Kaf ɗinta. Manzala hankalin sai tashi. Daga mutum 313. Da me zai kenan? An zo za a haɗe su mutum 300 fa, mutum 1000 sun to. To yanzu me ya shawara nan? Ya zai kenan? Ai sai juya sai kalli gabas. Ina ta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu. Ina ta roƙon Allah. Kwana tsaye sai na Ali zo daga mayafin sai ya sa masa ya Rasulullah, Allah ba zai taɓa da kai ba. Ka hakura wallahi Allah ba zai taɓa da kai ba. Na annabi roƙo Allah ki tai. Kai ko zaka daga hannu saboda wuya so kake a jefa maka.
Na'am.
Nan da yi dagau bukatun kai ta biya. Daga annabi kwana gaban Allah. Yace Allah in ka bari an kashe mutanen nan shikenan baka da masu bauta maka. An kai su duka ga sanar ɗauko su alaka su dajin Allah. Allah ya aiko ya ce da manzon Allah a ce masa yayi nasara.
Na'am.
Yayi nasara. To amma nasara kuma da ai Allah nasara sai ya baka sai da dalilai. Sai ya ce amma a game ga wasu dokoki sai ya bi su. Da mutanensa za a yi nasara. Kaga shi annabi ai zai iya bi ko to mutanen baya fa. Kala kala akwai a ciki. Allah ya yi wallazina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wa dhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun ko wa adi wala wa rasulahu wa la tanazu fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Sai ya ce wasbiru ko inna la masanna ma sai ya ce mi wallahu ma'as sabirin. Sai da haƙuri. Ita in kun gamu da abokan gaba ku cije ba gudu balle ku ja da baya. Ku yi Allah biyayya, ku yi manzon Allah biyayya. Kada ku yi jayayya. In dai an jayayya da matsala, wancan ce kaza, wancan ce kaza da matsala. Za mu zo kan yaƙin Uhud. Yanzu wannan an ce kada a yi jayayya kuma ba a yi ba, an nasara. Wancan Uhud da aka zo ka san wannan ya faru abu mara daɗi. In kun jayayya fa tafshalu za ku kare, ƙarfin ku zai tafi, za mu kwata kwata. Sai ce wasbir, amma fa ku yi haƙuri, sai kun cije, za a kashe ku. Dole za a je yaki a da ba kisa ne. In takunu talamuna fa innahum ya'lamuna kama talamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kafiri fa bai zaton zai samu wani abu gun Allah, amma zai zo a zo ya tabje bige ki guduwa. To kai kake zaton za a baka lada? In ka ji zafi kafiri an doka yi ma zafi zai ji, ai ba dutse ba ne ko? In an mai rauni ji zafi kama haka, in gona ka dasa sama gadan bayi ma zai ji. Allah ce ku cije ku akwai lada. Amma inna Allah nan da ya ce wala ma sai tabbata sai an yi haƙuri. Aka zo a nan take aka yi nasara, aka kare mutum 1000 ɗin nan suka gudu, aka kashe 70, aka kama 70 a hannu. Ba nasara ba? To shine, amma sai da haƙuri. Duk abin da kake sai kai haƙuri. Yanzu dan Allah ko mu makawaya nan din mu din manoma ne ko? Yanzu da mun je mun shuka mun abin da yake nan ko fitau a ran nan girban gyarau kawo gida zai yiwu, sai kai haƙuri ka dinga bi. Zaka rayuwa take. Ba a gaggawa a rayuwa, bi ake a hankali. To dole sai haƙuri ya shigo. Musulmi komai sai kai haƙuri. Abin da zake nuna mana rayuwar manzon Allah kenan. Ma'ana ka ga nan an bai labarin wallahu ma asabirin ko Allah yana tare da masu haƙuri. Can kuma ce ku yi haƙuri ko Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Mu dole mu koyi da rayuwar manzon Allah ko can Allah sai ce fasbir kama sabar ulul azmi min rusuli wala tasta'jil lahum ko kai haƙuri kamar yadda manyan manyan annaba suke haƙuri. Shi ba na cikin su ba. To Musa ba cikin misali to ko shi ma ya haƙuri. To yi kwatanta haƙuri irin na sauran annaba dan Allah dan annabi. Manzon Allah ya kwatanta haƙuri irin na annaban da suka wuce ko bai kwatanta ba? Wani mutum fa na ba da labari ba laraban kauye ne fa. Kawai fa zo da wasu manya-manyan raƙuma gurin manzon Allah. Da ya zo haka bai riƙe riga wani bargo da manzon Allah ya sa hakitul burdi.
Irin mai kaman an mai abin kaman na bargo. Haka ya ciko gobe ya ja hatta ta da hashi tilburdi fi safata atiki, sai daga shafin abin auyen manzon Allah. Haka kawai fa, ihmil ya Muhammad, ihmil li ala ba'iri hadain min malillahi alladhi indak. Ga raƙuma guda biyu na zo da su, a cika musu da labtu, ɗaya sha'ir ɗaya da biyu. Mata mai malika wala mai mali abi, ni bace kamar a dukiya ka ko kuma dukiyar ai ne magana ko ya ce min mali abika, ka ji mugun magana ba dama auka sai dan kauye. Manzon Allah fasakar sai shiru, sai ya ce almalu malullahi wa ana Abdullahi, dukiya dai dukiyar Allah ce, ni kuma bawan Allah ne, amma za a baka, amma wa yuqadiminka ba ya arabi ma fa'alta ni, kai ba laraban kauye abin da kai mun da sai na rama. Yace la, ya ce ba za ka rama ba ya Rasulullahi. Yace walima, dan me zaka ce ba zan rama ba? Li'annaka la takati bi sayyi'ati sayyi'ati sayyi'ati, ai kai baka haka, in amma ya kware mutunci kai mutunci kake, ba ai ma abin da ran arziki kuma karama da arziki alheri kake. Fa bahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi idariya ba sun ma amara sai Umar ya ce an yi mala alahu ala ba'irin sha'ir wa ala al-akhir tamr. Yace wannan amai labtu sai da aka cika tab da dabino raƙumi fa, sai kuma aka cika tab da sha'ir. Da Allah labtun raƙumi sai ya ci a kori kura guda fa. Da Allah ka baka dabino a kori kura guda a yanzu dan Allah ba baka kuɗi ba? An baka kuɗi? To cin kwala fa ba da mummunan magana ta hauka na mutumin kauye, kuma ka ce za a rama, ce ba za ka rama ba, baka haka. Annabi ya haƙuri kuma ya dariya, ya ce i ba haƙuri ba, fasbir kama sabara. To mu ma sai mun haƙuri, kowaye kai sai an jarabce ka, ko a jarabce ka da matarka da ta gurza ka ba yadda za ka yi, ya koyar taka kaddara kenan. Ko Allah jarabce ka da ɗanka ya addabe ka, ko a jarabce ka da makocinka ya hana ka sakat ba wannan, to sai kai haƙuri sai ka kai labari. Mutum ba zai ce wai ya fi ƙarfin haka ba, a to kai ba komai ba ne kenan. Kuma dai ce a ni din kamar ni mata ta taimaka, wallahi ba ta yi a kai waye, kai waye. Ai mace ba ta yi wa wani wulakanci sai wani. Duk wanda kaga mace tana yin abin da ta dama gidan su ɗayan biyu, manyan masu mulki, sarakuna, masu kuɗi, malamai, su ake haka a gidansu. Abin da ya ce wai ni a'a, ai mai manzana ce ma akramu nisa'i illa karim, ba mai girmama mata sai babban mutum wanda ke babba a gurin Allah da manzon Allah. Ba mai wulaƙanta sai layin sai wulakantacce. Dole sai kai haƙuri da halayyar su, ma'ana su nan kai nan su nan ka jawo. Haka manzon Allah ya ce haka suke. In kace sai ka bai za ta taqimu kasartahu su shi da irin nan ba ya ka tayi nan ɓangaren hagu ne ko aka cira aka yi su ta nabi ce suna nan a haka ba za su gudu lam yazal a waje. In kace fa za zahabta taqiba, kace sai ka miƙar da shi sai zan tafi daidai, ita sai da ka karya su, ma'ana karyawa ka sake su, ka sake ta ka kuma aure wata irin ta. Wallahi ko ka so ko ka ki, sai dai haƙuri kawai haka zaka yi ka kare, ba mamaki sanadin haƙuri na ta ka tafi aljanna. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To su kenan wannan abin da su ya faru ga su waɗannan mutane na Jalut na Daluta kenan. Kaga ba su ci jaraba ba kenan ko? Allah ya sa mu dace. To irin wannan yawan ba shi ba ne. Kan min fi'atin qalilatin garbar fi'atan kasiratan, nan sahaban manzon Allah sun boto su 300 sun tabbata ba su da ƙarfi, sai suka dogara da wa? Man yatawakkal ala Allah fa huwa me?
Hasbuhu.
Hasbuhum. To amma lokacin da aka fatahu Makka, manzon Allah ya zo da mutum 10,000 ya ce Makka, na ba da labari ko an kore ana neman sa ruwa a jallo raƙumi 100, duk wanda ya kawo shi dare ko bare. Annabi ya gudu bisa kudurar Allah ko ba dan tsoro ba. Ya je shekara ba tafi goma bai dawo da mutum 10,000 wanda ake bai ga ya ci garin. Amma saboda tsabar tawaru na manzo haka ya shigo garin haka ya zo cika garin, duk waɗanda aka kamo aka tungu aka kundume su a gaban sa. To kyalin nan ba nan ba, mutum 10,000 bacin kwana 15 ko 25. Daga nan mai kuma Madina sai ya wuce kuma wannan Banu Saqif, shine yaƙin Hunaini, ta nan ya wuce. Da ya je Hunaini ana tafiya, sahabbai suka ga mutum 10,000 ga kuma mutum 2,000 sun musulunta sun bi shi a Makka. Mutum nawa kenan? 12,000. Ba tabbata da rundunar irin wannan ba. Sai munna ay lan nuglibal yawma min qilla, Ai inda dan karanci da ayyu muna da uban da sai irin jayi mu. To zo kuma zo can banu sakin masu kuɗi ne. Ka bari a zo a kashe ka, akwai dukiyarka da 'ya'yanka da matanka. Sarki ya ce to baka zai ba. Yace duk a fita da dabbobi. Aka fita da dabbobi, raƙuma, shanu, komai aka tara a bayan gari. Aka fita da mata da ƙananan yara, shi kiman yaƙi aka tara a bayan gari. Jaruma suna gaba. In an koro ka ka zo za ka wuce matarka da ɗanka, ka gudu ka je ina? Ka wuce dukiyarka an kaje ka zama bambar? Zai yiwu? To suka fito da ƙarfin su, suka ga su kuma kafirai duka su 4,000 ne fa. Su kuma musulmi suna su 12,000. Ai da suka zo suka yi kukan kura, suka auka mannan masu yawan. Lan nugulbal yawma min illa, ko sai gari sun fashi. Sabai sun gudu. Ba zai mutum goma sha ba, duk wani dubban fa. Su kaɗai a gaban manzon Allah. Kaga me? Sun dogara da ƙarfin su. Abin da ake so dogara da man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. To Allah samu dace. Ana gama.
Ka gama?
Ƙwarai kuwa.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
To, walamma barazu li Jaluta wa junudi, yayin da suka yi mubaraza, me mubaraza? Fito na fito da Jaluta da rundunarsa, aka haɗu da rundunar Daluta. Wannan na kallon wancan, wannan na kallon wannan. To waɗannan me suke su mutanen Daluta? Sai suka koma wajen Allah suna roƙon Allah. Kalu suna cewa rabbana, ay ya rabbana, ya Ubangijinmu, afarik alaina me sabara, Allah ka zubo mana haƙuri daga gare ka. Sai sun haƙuri, tabbas sun yadda sai da haƙuri ko wasa bit aqdaman, aka tabbatar da diga digan mu, ba gudu ba da baya. Wansurna, Allah ka taimake mu, alal qawmil kafirin, akan jama'a kafirai. Gaba.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتيه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Kaga sun nemi haƙuri kenan, auci gaba.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
To shikenan. To tunda an ce wallahi ma sabirin ko?
Na'am.
Allah yana tare da masu haƙuri. Sai suka wani addu'a afari Allah sabaran wasabit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin ko?
Na'am.
Suka nemi taimako gurin Allah, Allah taimake su akan jama'ar kafirai. Na fassara na ko?
Na'am.
Fa hazamuhum, ko sai ka karya su waɗancan masu yawan, amma bi izinin Allah, da izinin Allah.
Na'am.
Ma'ana da ƙarfin Allah, Allah ba su nasara, suka karya waɗannan masu yawa. Waqatala Dawudu Jaluta. Annabi Dauda yana cikin rundunar Daluta. Annabi Dauda sai ya kashe wa? Sai ya kashe Daluta. Annabi Dauda sai ya kashe wannan kafirin Jaluta. Shi wannan sarki da musulmi sunan Daluta. Shi kuma kafirin sunansa Jaluta.
Na'am.
Shikenan. Annabi Dauda yana cikin rundunar Daluta, sannan yana saurayi bai mai aure ba. Ina ciki aka taho da shi, tarihi ne mai yawa ga dai abu. Aka zaka gaba da yaƙi, Daluta, Dauda ya kashe wa Jaluta. To an zo ana yaƙi an kashe mai oga. Ai nasara ki ta fara mai, an fara samun ta. Shikenan wakatala Daudu Jaluta. Annabi Dawud ya kashe Jaluta. To ina kashe shi me ya samu Annabi Dawud? Atahu Allahul mulka. Sai Allah ba shi mulki. Fi bani Isra'ila, cikin banu Isra'ila. Sai Allah ya bashi me? Allah sai ya bashi mulki. Sannan kisan Daluta sai ya zama mai mulki. Kaga ɗaukaka ta farko ta zo kenan ko? Sannan wal hikimata, kuma sai ba hikima. Mulki duk duniya ko kuma ce ɗin nan mun san darajar mulki. Haka ne ko? Yanzu mutum kuna tare da shi, abokinka da sai zama sarkin garin. Abota za ta yiwu? Sai dai kun keɓance ko? Amma ka zo gaban sai ka faɗi. Ya zama shugabanka. To kuma wannan mulkin da aka bai mulki aka ce wal hikima har da annabta. Hikima wata abu ce da Allah bai ba da ita sai ga wanda ya ga dama. Ko? Allah ce yutul hikimata man yasha.
Na'am.
Allah yana ba da hikimarsa ga wanda ya ga dama, wanda sai bai sai ya bashi. Amma yutul hikimata fa faga dutiya khairan kathira. Duk wanda aka bashi hikima an bashi alkhairi mai yawa. Amma yadhakkar ila ulul albab, amma ba kowa ke gane haka ba sai mu abota hankali. Idan mutum mahaukaci ne, kaga ba a lissafa ya cikin mutane masu Tunani. Sai aka ce an ba mutum falala ta ilimi, an ba shi ilimi, kuma ya koma shi ma zama talakan gari. Talakan shi iya wanda za a zo mai kuɗi wace da katuwar mota ina zagin shi saboda mai Allah ya ba shi mota bai ba shi ba. To kai ma kuma mai ilimi ne kaza, kuma ana wannan zagin da kai. Ilimi yayi amfani? Ka ba kallon babban abu, ka kuma kallon kaskantaccen abu. Kila ganin kun kana da hankali, zaka kila ai da an yi wani mai irin wannan motar da yanzu ba shi da ita. An yi haka? Ka taba na ce da Allah mai ilimi ne da wancan ya wuce, yanzu ba ilimin? An taba haka? Talatan da ka taso kai ire-iren ku na ire-iren Malam Ado. Kuke zuwa kili gurin kuke ganin Malam Sani a zauna na karatu gun shi. Haka ne? Allah ya zuwa ce Malam Sani ba yau karatun ya tafi. An taba gani? Ina nan. In ka mutu wuce ke sa ɗauke da abin ka sai a tafi da kai. Amma kaddara na faɗa shekara 10 zuwa yanzu ko shekara 20 zuwa yanzu. Ka lissafa a garin ku na Turawa masu kuɗin da can na da su ne na yanzu? Malaman da na yanzu ba su ne na yanzu bayan zane shekara 20 da suka wuce dai buga mana tare da su ba. Amma ko kai da ilimi kuma ka kuma kana kallon abu na baya, to akwai matsala tsakaninka da Allah. Me yake buƙata ka yi? Yi wa Allah godiya da wannan abin da Allah ya baka. To shi wannan din da aka mai godiya yi akwai gun ko? Da Allah ya bashi me? Ai yayi godiya tun farko, ko yayi godiya kuma tun me? Tun ƙarshe. Bacin shi Annabi Dawuda din ya bar duniya. Bacin an bashi mulki, an bashi kuma shigima. Ai da man qulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha'u. Shi Allah shine mai mulkin ko, kuma shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama. To ya ga dama ya ba Daluta, mun mutu wajen ko mutanen gari duk ba sa san Daluta. Amma kuma shi Allah yake so, inna Allah tafa alakum wa zadu basatan fil ilmi wal jism. An tunkuɗe shi, ya tunkuru bai tunkuɗi ba. To shikenan ga Annabi Dawuda ina cikin mutanen Daluta ya kai Jaluta. Yin haka yayi wa Allah bajinta, sai Allah ya bashi mulki. Watan zu'ul mulki min man tasha, sai ya ƙwace mulki gurin wanda ya ga dama ko wato ibn man ya ɗauka wanda ya ga dama, ya kuma kwantar da wanda ya ga dama. Haka ne, to lahira haka za a yi, a daga wani ka kana kallo a ƙasa da wani. Kafi datun ne rafi'a ko?
Na'am.
To haka duniya take. To shikenan sai Allah ya bashi mulki. To da ya bar duniya kuma sai Allah ya bawa, sai ba ɗansa. Dan me? Dan yi wa Allah godiya. Idan kana so kai mai kuɗi ne, Allah tabbatar da kuɗin a cikin jininka bacin ka bar duniya, to akwai hanyoyin asirai.
Na'am.
Da an ce laƙani ko asiri mutum ya sani ko, to annabi duk ya ba da su, wallahi ba zai talauta ka ba. Ko kuɗin sun ƙara ko sai Allah ta so ni a jikanka, ƴaƴanka ko jika kuma bai tafiya, ma'ana kabiran an kabiran an kabiran shi ke ta tafiya. In ban ba ku dukiya ce ku yi mata da baibayi, in ji manzon Allah, sa mata da baibayi. Me da baibayi? Kar ka sake lokacin zakka ba kai ba. Fitar da ta yadda Allah ya ce, in ka zo raba raba inda Allah ya ce. Ka gama ta nan. Sai mai sai taimakon dangi zumunci. Sai mai sai sadaka ta tadawai ba ka kare ba wallahi. Annabi zai ƙarya ne? An ce dukiya kabiran an kabiran. Ai babansa ma mai kuɗi ne, kakansa ma mai kuɗi ne, an dinga tafiya kenan. Ba da zo yiwu shekara 6 7 yiwu. Ka bar tsarin manzon Allah. To shi wannan da ya so haka ta kasance, aka ga cewa ya dinga Annabi Dawuda da taimako na ƙasa. Da ya bar duniya, waye ɗansa, ƴaƴansa wajen guda nawa ne, amma sai Allah ɗauki ƙaramin ɗansa ya basa. Wa warsa Sulaimanu Dawuda, haka ba ne? Wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa ɗairi wa utina min kulli shay'in inna dha lahu al-fadlul mubin. Wa usila li Sulaimana junudu min al-jinni wal insi wa ɗairi fa hum yuzu hatta idza ataw ala wadin naml qalat namlatun ya ayyuhan naml udkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman me wa junuduhum la yash'urun. Mai fatabassama dhaikan min qawli wa qala rabbi awzi'na an ashkura ni'mataka an amta alayya. Kaji fa an ashkura ya ce bai gode ba. To haka suka yi godiya, shi uban godiya, dan ma godiya, sai mulki tabbata ga uba, ya tafi tabbata ga da, ba taɓa mulki irin nasu ba a duniya. Kuma Allah ce ba zai ba kowa ba, da mace rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka bani mulki da baka taba ba wani ba a duniya. Kuma Allah ya ba su bai taba ba. To waccan addu'a ta sa annaba kace kin kana so ka zama annabi bawa Allah talaka ko annabi mai mulki? Yace a shi ya fito ya zama bawan Allah. Amma annabi ai mai kuɗi ne. Ko an ja dan uwa amin, to da Allah nan ya sa an yi mutum laftu raƙumi guda biyu an cika mai dabino da sha'ir. Talaka zai wannan da Allah?
Na'am.
Ya kyautar raƙuma 100, ya kuma mutum ɗaya bai raƙumi 300, ba taɓa ne kyauta a duniya. Talaka zai wannan? Ba talaka ba ne gaskiya. Annabi mai kuɗi ne da bai damu da dukiyar ba. Ya ce babban arziki a duniya wadatar zuci. Duk kuɗin ka in ba wadatar zuci ka zama talaka. Rayuwarka Rayuwar talakawa inji Sayyidina Ali ko hisabin ka kiyama hisabin masu kuɗi, ita ka gama asara. An baka ba ci ba sha ba sutura mai kyau, kuma kai kana nan mai kuɗi ne, ran kiyama sai Allah danke ka a fara kama ka baka da godiya Allah, amma bi ni matarbika ba hadisa kai baka gode ba. Kullun cikin walar kai da talaka mai makwargo duk waɗe uba da wa tsabar rayin godiya Allah, to zaka zo hannu Allah ba zai ƙyale ka ko iya wanda ka ji wa Allah wallahi. Wa ma bi ni matarbika ba hadisa idza takala malan falyar asar ni'matullahi alayka wa karamati. In Allah baka so ake ka gani a gani, Allah ya sa mu dace. Sai Allah ba shi mulki, sai ba shi hikima. Annabuwa ita ce annabta ba da mota Shamwil, ba ci mutu shi wannan annaban na wannan lokacin Shamwil wa Daluta da kuma Daluta ne, sai aka ce dama ya ɗauki yarsa sai ya bashi. Haka suke daman ko sai a ɗauki ya sai a baka, an hango wani abu. Haka manzon Allah yi ko yarsa, ƴaƴansa nawa ne mata, nawa ne maza? Mata huɗu ne ko maza uku. Akwai Ibrahim, akwai wa, akwai Alƙasim, sai wa Abdullahi, uku kenan, Abu Abdullahi. To mata kuma nawa ne su kuma? Akwai Nana Ruqayya, akwai Nana Zainab. To Nana Ruqayya ta zo yankin nan na Afirka. Sai Nana Zainab, sai wa, sai Ummu Kulthum, sai wa radiyallahu anha. To kaji amma da wayancan uku da wannan duk ba wacce take ta da falole kamar ita wannan ta ƙarshe. To ita ta ka dinga rigima wajen aurenta. Wacce tana tasowa sai ɗauka sai ba Sayyidina Usman. Da ta wafati ta bar duniya sai ɗauka sai ba Sayyidina Usman. Saurawa saura na Fadima. Na Fadima sai na Bakar zai ce na santa. Manzon Allah ya shiru. Umar radiyallahu anhu ma zai ce na so, shi ma ya shiru. Wa zai ba? Sai ba Sayyidina Ali. Kuma ta yi a ƙara ba bai ma neme ta ba. Amma dai yana son ta, tana son shi. To matsala kuma suna ɗaki ɗaya. Ita babarta ita Nana Khadija, ita ɗakin ta Ali girma. Kai kamar kanwar ce. Da kuma ƴan mata irin na da samari irin shi yana son ta amma kuma ya kasa faɗa. Ita ma tana so ya kasa faɗa, ta kasa faɗa. To Allah sai ya aiko manzon Allah cewa ya ɗauke ta ya bawa, ya ba Ali.
Na'am.
Saboda duk sirrin manzon Allah ita ta ƙunshi. To kuma Allah so abin ya dinga yanzuwa har ƙarshen duniya, dan ba annabta, an rufe annabta. Ma kana Muhammadu abu ahadin min rijal walakin rasulullahi wa katiban me nabiyina. Shine cika mace ba wani annabi. Yakin Tabuka da ya bi shi, me ya ce masa? Yace ya rasulullahi, na ga dan na fito ba wani wanda zan kallon koyi daga mata sai rawana na sai munafikai. Kuma tana ta ga abin da suke cewa na zama nauyi a gare ka. Yace ni nace ka koma, ba ka so ka zama kamar matsayin Haruna da Musa? Ce dan dai ba wani annabi ne abin da ya faɗa kenan. To sai da ke Fadima sai ya ba Sayyidina Ali, saboda duk me ba mai ilimin sa a cikin su, ba mai hikimar sa. Sannan kuma an zo wajen dantse ma na ma ba mai dantsan sa. Ko shi ƙarfi daga ina yake? Daga Allah yake sa ɗan da yana kallon ƙarfin dantsa mutum ana. Ko da takobi sai da ƙarfin dantsa zaka daga ka sara ta sara, amma sai ka je karasu a da dantse da dantse sai aka da sai ka gudu. Kaga kai malalaci. To shikenan da ya bashi annabta sai wa allama kuma sai ya sanar da mimma me ya sha abin da ya ga dama ya sanar da shi. Wa allamahu ya sanar da shi mimma ya sha abin da ya ga dama ya sanar da shi. Ilimi shi na ƙarshen komai. Da ya ce mimma ya sha, sai can ka tuno isan Musa dawa da Khadir. Ya ya ce annan Musa fa wajada abdan min ibadina ataina rahmatan min indina, sai ce wa allamna min ladunna ilma. Kaji ilimi na ladunni aka ba Hadir. To ba an kuma ba wani ilimi na ladunni? An kuma baiwa batun Kadir sai manzon Allah. To har yanzu ana samun ire-iren waɗannan mutanen, dan Kadir har yanzu yana nan a duniya. A yau da Allah zai baka sa ya faɗi da shi a yau ɗin nan, sai ka da haddace da littafin duniya, duk abin da ka aje sai ka kasa katare nan nan. Yi a inda ka kai karatu yanzu muka taso da amma yaron nan kaza da kaza, to yaron nan kaza ba yaro akwai sirri. Wani malam Tahir Allah ji kansa, ina zaune ɗana nasa ɗan ƙwallon ƙafa ne, amma da uban ya rasu dan littattafan da ake a gurin uban shi a gun shi ake.
Duk littattafan da ake a gun shi ake. Wannan kuma daraja bata ma fito a san shi mai ilimi ba ne, sai da rigimar azumin tsofaffi to a Zaria sabon gari. Albani ce ba wani hadisi ingantacce da ya ce ayi azumin tsofaffi. Sai azumin tsofaffi kamata ta in an ma ga mai yi ma kawai a kama wani tsofaffin a ɗaure su ko a zane su. Eh, ai ka san raha ce ta ba aka yi dariya. Shi kawai Ibrahim Tariya da kullum yana wanke kafarsa da wannan za a kwakwai a je a sallah bai wai sallah ba. Idan ana wannan a masallacin cika ai kawai malam sai masallaci. Idan ya shiga ita sallama ce ya zo da tambaya. To shi kuma malam ya san malam, shi Albani ya san shi, amma ya san dan malami ne, to kuma ya san darajar wannan malam. To sai mai hikima ta manya, in ilimi kai ka mutum ilimi ya fi ka shekaru, zai magana ma dabara. Sai ce ilimi a ka zo tambaya ko muƙabala ya zo komai. Sai ce to koma ka je ka ɗauko littattafanka. In ya koma in ya gaji za ka bai shigo. Ya ce ai aka ki haka za buga ta. Haka ka zo da yadda kai 12 dare ba ya sallar isha ba. Shi kuma ya ce duk sabon gari gaba ɗaya ba wani malami da san hadisi kamar shi. A ran na to wani balaka daga nan Allah daga sunansa. Mu kuma da tasa mu gan shi. Mun je kallon majalisi Mustafa gadan kayaji ana yi ana majalisi. Sai aka ce ai ga can sun ta karatun muda da almajiransa. Muka tara ya sa tirikwata, an san tirikwata ko? Da riga tomi irin ta da. An zanzare an sa gilas. Ya ja da'ira. Ana ta san mandiri yana rawa, ɗalibai na rawa. Shi na gaba. Kaga ga ilimi amma gami. Aka zo muka tafi mu da sun yi wajen aka zaka ce ai wasu ne yan tsubugi suna so sun kama ziyara. Za gaisa lafiya. Duk ya gada. Muna dawowa mun tuwa alƙur'an kamar ya kuma ci gaba da kansa. To amma me ba har wacce naje sai na gaggahi an share wani an me ana gabatar da karatun ce jiya baiwa. Zai wannan rawar? Zai yiwu? To wannan ana tabbatar da karatun wannan ba san san da yake ba. In karɓar yan mato mutanen mu na Lagos duk sun san shi. Yan mato ɗin namu sun san ya je Lagos ya buwa Lagos. Ƴaƴansa a jami'ar Moscow. Ina ne Moscow ne? Ƙasar Moscow. Rasha. Sai da suka addabi jami'ar su biyu. Ana ganin kan mutane ne waɗannan kuwa. Su ma sun gada kabiran an me an kabira. To Allah, to masu kuɗi na ce ko su ma an kabira an a ce ko? To haka malami ba san malami wannan ruwa ba. Kai da malami ka zama lamun kula da kai sai a yanka. Ko?
Na'am.
Haka ne.
Eh.
To kaga wancan ilimi na dunni ko wa allama min ma yasha.
Na'am.
Manzon Allah ya ce wa allamaka wala fadla alqaramatu laham ma daifatu minhum an yudullukum.
Na'am.
Amma yanzu ilan fuso ma yadurruka min shay sai ce wa anzala la alayka alkitaba wal hikmata. Wa allamaka yake ce ma lam takun ta'lam. Wa kana fadlu la alayka azima. Shikenan. Wala dafa'u llahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, haka ne ko?
Na'am.
Wala ba dan dai dafa'u llahi an-nasa ba'dahum bi ba'd ba.
Na'am.
Ba dan dai Allah ya ba wasu da kariya da wasu jama'a ba. La fasadatul ardi, da duniya ta lalace gaba ki da.
Wannan gaskiya ne.
Ma'ana ba dan wani Allah za a iya raga ma dan wani ba. Ko? To da duniya ta lalace. Ce ka ci arzikin wani. Ko? Allah baka kariya da wancan kenan. Haka ne ko?
Na'am.
Allah ba talakawa kariya da shugabanni. Ko? Da ka ji an ce kai laifi zaka ce ai sarki ya aiko mai an ce kana son ganin ka fada. Sai ka duk iskanta kai gaban ka ya faɗi. Ko cikin wiwi kake sai ka dawo daidai da matsala. Da ka zo in sun ga dama hukuma a yau ɗin nan sai su dagula ma lissafin kwanciyar kalka na kwana na wata na shekara 5 ma. Da an zo aka ce to ai kaza kaza an tabbata ka ce to shikenan. Zaka tafi ƙara a ce a tura ne. Kuma laifin ya kai in jira tafi ban fai. Ya kai kallo nan Allah. Kwanan ka 300 nawa ne na shekara. A ce ka je kai kwana ɗaya ban fai. Kwanan ban fai ɗaya dan Allah. To ka gani ai ba daɗi. To yana ke ta wai duk wanda ka gana haya haya to hukuma ce ta ƙyale. Ai wala difa'ullahi nas aka ce ba'dhum bi ba'd. Sai manzon Allah ce su sarakuna inuwa ce a duniya. Ai hadisi ne kai kai.
Na'am.
Amma kusa hadisi ko haka take nan je matattara duk wani batalaki. In ya ci wuya je shi garin fa da ka ji abin da hukuma za ta maka sai ta maka haka. Haka ne ko? To amma in ka zo kuma mai kwanta maka ka inuwan nan sai ta kauce ta tura ka rana.
Ai fa.
An gane ko? To a ran kiyama Allah zai kama shugaba sai zai kara sai mai haula jahannama jisiya.
Sai a ganga ai aje mai gashin masara.
Shi ba ma ranar bai.
Ai ba a da gara rana gashin masara gefen ko a gefen wutar jahannama. Haka ne. To ko kai shugaba ne a gidanka haka ake so. In wani ayanka yau ne cuci wani, haka manzon Allah ya ce, ba wai sai sarakuna, a'a, dan mutumin da yake ina da shugabanci da kan goma abin da ya sama ji annabi ya ce zai zo fil as bil agalal wal asfal, an kwa kafa da hannu aka zaka zo gaban Allah. Kaga kai maka kusa zuwa dan an ka sun kun haura goma ko ni dai na haura, ni ma haka zan kai da saura.
Ni da saura.
Wannan ba wannan kai makila yayanka ba su biyar ba, amma duk wani saka annabi ya ce me zai kwance ka adalcin ka dan agaji dan ka san haura goma. Haka manzon Allah ya ce kanka ce a ai su tunubi kaza, kai ma ba tunubi na gidanka.
Ƙwarai.
Ka je ka dawo ka so dan abin tauna, ka zo ta windo ko sai ka kake ka je fafaf a ɗakin amarya ka wuce ɗakin wajen ka tafi hannu sifiran ka yi adalci. To kai ma Allah zai ma yin adalci kuwa irin inda kai Allah zai ma adalci irin na hiranci a lahira. Ina da kyau mu kwatanta adalci shugabanni da kuma mu ma da muke da wasu a ƙarƙashin mu. Haka ne, kuma baka sani ka gama fifitawar wanda ka fifita zai baka wahala. Mun gani irin wannan wallahi tun ba a je ko ina mani na ga irin wannan dan mun riƙe yara irin wannan kala kala mun gani wallahi. Nace to kaga da ce mun nuna irin wannan bambancin yaro zai mana haka. Ko Allah na sai ka koyi abin dole ba sai ka ga wani kafin a yayanka ko matanka ko kuma ɗalibanka. Galibi maki malami ya san ɗalibi ya san ɗalibi ne fasaha.
Mai basira. Na'am.
Duk ya ga ana dauriya da iskanci shi.
Wannan gaskiya.
Amma da an zan bayar fasaha kuma shi ga ta zan kore ka. To bambanci bai da daɗi. To shine tilka ayatul lakum.
Na'am.
A'a.
Ai ba
Walakin Allah, lalle Allah zu fadalin ma abocin falala ne alal alamin a bisa duk halittar duniya ga baki ɗaya. Shi kenan.
Akwai saura.
Mu je.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Tilka ayatullah.
Na'am.
Waɗannan ayoyi da muka karanto tun daga jiya har zuwa yau. Sai ce waɗancan ka ayoyin Allah ne. Nataluwa ayatul ay hazil ayat, waɗannan ayoyi ayatul ayoyin Allah ne ko? Nataluwa alayka muke karanta su gare ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil haqqi da gaskiya, wa innaka cewa kai tabbas laminal mursalin kana cikin mursalai.
Na'am.
Wannan dalili wa innaka laminal mursalin at-ta'kid karfafawa ne saboda raddan ko raddin liqawlil kuffar wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala, haka ne ko? Kace ai kai ba annabin Allah ba ne, kafir aka suka ce annabin Allah ya ce a ina rigima da suke ni annabin Allah ne. Allah zai ce ya siyan ko wal qur'an lakin zai ce innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilul azizir rahim. Sai da Allah ya rantsuwa da Qur'ani mai girma ma tukuna, sanai ce innaka kai ɗin nan laminal mursalin kana cikin mursalai.
Na'am.
Bai rama ba. Wa yaquluna ayinna la tariku alihatina li sha'irin majnun, yanzu kan ban manyan manyan gumakan mu saboda magana wani mawaki mara kaza suka ga manzon Allah, wai manzon Allah ne mara hankali. Allah sai ce nu wal qalami wa ma sai da kuma rantsuwa ma anta bi ni mata rabbika, sai ce abi majnun wa innaka laka la'ajran ghayr mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya samu wata daraja ma babba wata dai ya banka da manzon Allah sai dai ka faɗi kasa da wannan. Haka aka ga manzon Allah, amma dai ya hakura, amma Allah sai ya rama mishi. Wa innaka ta kai tabbas laminal mursalin kana cikin mursalai. Gaba.
Na'am. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا ومنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Ai zai zama Minti biyar zai.
Zai isa.
Tilkar rusulu.
Na'am.
Waɗancaninka abin da nake faɗa a nan gurin ga su da waɗannan manzanni, Allah ke cewa da manzan Allah. Ay tilkar rusulu ay ismul ishara aidun ala rusuli al madhkurina min awwal sura ila huna.
Tun annaba da muka farko tun farkon suran nan har zuwa nan gun, tun daga Bakara kenan ko har zuwa nan gun. Ai ce to tilkar rusul, waɗannan annabawa ne. Ai Allah bani annaba ko kafin nan an ba da labarin annabi Adam, an ba da labarin Musa, an ba da labarin Isa, an ba da labarin Ibrahim, an ba da labarin Isma'il, duk kafin nan ko ga kuma Haruna ko. To ya ce to waɗannan annabawan da muka faɗa, ya ce waɗannan, ya ce annabawan Allah ne, ma'ana manzannin Allah ne. Amma annabawan faddalna ba'dakum ala ba'd, min fifi da shayin sa ba ta shashi, ma'ana wani yafi wani, wani yafi wani, haka Allah yi. Kamar ka Muhammad sallallahu alaihi, amma duk annabi ya fi kowanne a cikin su. Sai ce to minhum man kallama Allah, amma a cikin su din can akwai wanda Allah ya magana da shi. Shi ba fa manzan ne, ina cikin manzanin Allah ko, amma sai Allah ya waro ya ce fa amma fa cikin su akwai wanda Allah ya zance da shi ne wa Annabi Musa. Wa kallama Allah Musa takalima, Allah ya zance da Musa zance. To zai ce minhum man kallama Allah, ko ciki akwai wanda Allah ya zance da shi, shi ga manzo kuma ga kuma Allah ya zance da shi. Wa rafa ba'dahum darajat, a cikin manzan mun daga darajojin wasu sun fi darajojin wasu. Ai Muhammadu idan ka hada ulul azmi ɗin nan guda biyar, huɗu ka ware su, to annabi duk ya fi waɗannan huɗu. Su kuma waɗannan huɗu sun fi duk sauran annaban gabaki ɗaya. Haka abin yake. In ka hada su a can duka kuma haɗa manzan Allah a nan, to kuma duk sai ya rinjaye su sallallahu alaihi wasallam. Ala ghairi bi umumil da'awatu wa kutumun nubuwa wa tafdil ummatahu ala sa'ir umami wal mu'jizatil mutakathira wal qasa'isul adida. Wannan abun da Allah ya al'umman manzon Allah ke iyo manzon Allah ke. Shi aka ce shi an bai game wa kira da awa ga baki da wani annabin iya mutanen sa ko, amma ya ce ma arsalnaka ila kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Shi duk duniya ka aiko shi annabi Muhammad kenan. Sannan kutumun nubuwa aka cika annabta, bacin yi babu wani annabi mun ka ko, walakin rasulullahi wa katiman nabiyyin. Wa tabdal ummata wa ka fifita al'umma ala sa'ir umami abata dai sauran al'ummate ga baki da muka zama mune kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas. Allah bai taba halitta irin mu al'umman manzon Allah ba. Ba wani annabi da ka wannan sai annabi Muhammad. Da kuma mu'ujizozi dai masu yawa ga sunan manzon Allah da kasa'isu wanda shi kadai ki aka kibanta da su. Sannan wa atana Isa bana Maryam al-bayyinati, mun ba Isa dan Maryam hujjoji bayyananu, wa ayyadnahu maka karfafe shi bi ruhil qudus da ran tsarki shi da Jibril, yasir ma'ahu haisu sha dan haisu tsara, duk ina tafi ina tafi tare da shi. Da an gwanta sai kai kaza, sai ga Jibril, sai ga Allah, sai Allah ga kai kaza, sai abin ya faru. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, maqtatalal lazir min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Da Allah ya ga dama shine walau sha rabbuka la ja'ala nasu ummatan wahida ko, da Allah ga sai sanya al'umma duk baki da iri ɗaya, addini da ba sabanin ra'ayi, sai a zo da lafi lafiya. To Allah bai ga dama ba. Wala zalu mukhtalifina illa man rahima rabbuk, ba za su guje suna tafiya cikin saɓani ba sai dai wanda Allah ga dama. Yace wali zalika khalaqu, dan ma haka Allah ya halicce su. Kana nasu ummatan wahida ko, al'umma da ta duk ɗaya ne, addini ɗaya, annabi ɗaya, komai iri ɗaya. Sai to da ya so Allah ce walau sha'a da Allah ya so hadan nasu jami'an, ya shiri mutane ga baki da maktatalal lazina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayan su da ba su yaƙi da junansu ba, ba da rusuli su waɗannan al'ummatan da ba su yaƙi da junansu ba. Min ba'di ma ja'atumul bayyinati, batin hujjoji sun zo musu, liktalafihim wa tadlil ba'dhum ba'dan, saboda sabanin su, wasu su kaskantar da wasu, haka ake tai, wasu su karkace wasu. Sai dai walakin iktalafu, sai dai sun saba a junansu, limashi'ati zalika, saboda Allah haka ya ga dama. Sai da fa minhum man amana, ciki akwai waɗanda suka yi imani da Allah, sabata ala imani, mutum ya tabbata kan imaninsa. Wa minhum man kafar, akwai daga cikin waɗanda kuma suka kafirta, kan nasara ba'dal masih. A kiristoci sun kafirta bacin annabi Isa, sun ce dan Allah ne ko, ɓaci ya ce shi inni Abdullahi, su ko sun ce shi dan Allah ne. Kaga wannan kafirci ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Duk wanda ya ce Musa Isa dan Maryam Allah ne, to ya zama kafiri. Haka Allah ya faɗa a Alqur'ani. To amin mana mana kenan, amin man kafara. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, makatattalu da ba su yaki ba.
Amma walakin Allah ya fa'alu ma yurid, sai dai Allah shi yake aikata abin da ya ga dama. Babu kuma wanda ya ce da Allah dan me. Fa'alu lima yurid. Allah shi yake aikata abin da ya ga dama. In ya ce ayi aka za a yi. Abin da ya so aka zai. To tunda Allah yake aikata abin da ya ga dama, to kai fatan tunda da mashi'atullahi ne, kai musulmi ne, fatan ka mutu akan musulunci kuma ka tashi akan imani. Dan baka da tabbaci. Mutum da yaƙin fatahu Makka, gashi ga manzon Allah, sai annabi ya magana, zai magana mutum 10,000 sai ba lasifika a lokacin. Amma bacin wafatin manzon Allah, zamanin Abubakar radiyallahu anhu yayi ridda, ya zama shi me shi ba zai ba da zakka ba. Ya mutu, ya je ya ridda kuma ya mutu kafin. Ga ka fada fa, ga ka faɗi ga ta manzon Allah. Ka baka da tabbaci kenan. Hijira ta farko, mijin matar manzon Allah. Umma Habiba ce na ji manta, ta Habasha. Mijin ta fa shi ma can fa da je zama idadi a ya take Ethiopia. Shi ma bari da ya zama Kirista. Aka raba auren ta dawo shi da manzon Allah ya aure ta. Kuma ya mutu a Kirista, yanzu yana wuta. Kana da tabbaci? Shi ba ya gudu da imani ne ka wani gun, amma can bai tsira ba, shi dan ya raba da imanin nan. To ka yi ka kiya Allah, ka iya da Allah kawai, kai fatan ka mutu musulmi. Allah sa mu dace. Wannan shine fata kawai. Ba ka da tabbaci sai ka zo an zara ranka da imani, shikenan ka sha. Ka shiga kabari da imani, ai ka ci jarabawa. Ko a zo kabari a tambaye ka waye wannan, ka ce manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai kuwa kowa shiga kabari a ce sai an nuna siffan manzon Allah. Ma za ta fara fi hadha rajul, ma za ta kuli fi hadha, da kake fada kan wannan mutumin? Da ka ce ai annabi ne kaza ka shikenan ka ci jaraba. Eh, amma ka saba ina za ka supporting ballo, ka je dare ka dawo ka gaji, ƙarfe 12 dare ka dawo an gama ƙwallo, da ka zo ka kwanta mafarkin ƙwallo ko mai ƙwallo, sai ka zo ka dawo a daren an ƙwallo mai zafi ka mutu a daren. Da an tashe ka an ce waye wannan, ce za ka Messi ne. Za ba za ka gane annabin ba ne, baka san da Messi ka kwanta da kuma za ka tashi, da Messi ka mutu a rayuwar ko Ronaldo ko Girzi Gurza ko Mbappe, to duk sun Mbappe za ka gani. To kaga yake ya lalace kuwa. To amma ka zo ka dawo, kaddara ka je ka dawo kallon ƙwallon ka zo, duk yin ƙoƙari mana yi nafila raka'a biyu mana da Allah. Eh, istighfari cikin tarbi ko salatu annabi cikin tarbi, hailala cikin tarbi, kwanta ko wa tabi'ul sayyi'ati alhasanata wa tabi'ul hasanati sayyi'ata, ji manzon ce tamhu ko ka je kai aikin banza, to zo bi da mai kirki akai hadisin manzon Allah ko hadisi ne ko ai Qur'ani ma zo da wannan, shikenan sai ta shafa wancan tunda kura kure ne. Allah ya sa mu dace. Walakin la yaf'alu ma yurid, Allah yana aikata abin da ga dama.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin.